Ai ko dan zaɓi Tinubu, in an cuce ni ne Allah ya sa ta kama shi, zan dangwala Tinubu. Saboda ina da haki, na zaɓe shi. Idan su ba yaran wasu bane, me yasa suka dinga tsintsinka jam'iyyar haka? Yanzu a Najeriya su nawa ne suke takara? Inda gaske suke, ɗaya za a tsayar ai. Daga Tinubu sai mutum ɗaya. Yanzu ba ka gani Atiku yana yi, Peter Obi yana takara. A kudu mutum uku ne suke takara, mutum huɗu suke takarar shugaban ƙasa. A arewa mutum ɗaya ne yake, Atiku. Duk 'yan takarar shugaban ƙasar nan 'yan kudu ne, banda Atiku. Atiku jam'iyyarsa jam'iyya ce? Shi da kansa jam'iyyarsa ya san ban jam'iyya ba ce Atiku, shi da kansa. Bayan tana kotu, yanzu su biyu ne 'yan takarar shugaban ƙasa, da ɗan kudu da ɗan arewa. To in ba garken mahaukata aka je ba, sai ka sa ƙuri'a ka a wannan gidan a ƙirga babu kai. Ai ko dan zaɓi Tinubu, in an cuce ni ne Allah ya sa ta kama shi, zan dangwala Tinubu. Saboda ina da haki, na zaɓe shi. Ka ko in baka zaɓi Tinubu, duk irin azabar da zaka gani, baka yi saka ce ya zalunce ka ba. Kana da haƙi na ɗan ƙasa ne kai, amma ya ƙasa kai baka da hujja. To shi yasa nake so ni da dan tani ne ƙuri'a Kano ta fita ko ina yawa dan mu kafa masa hujja.
A ba wa Tinubu ƙuri'a.
A ba ƙuri'a da tafi ko ina yawa, shine gatan talakan Kano, shine gatan siyasar Kano. Muna da yancin da zamu je mu ce da shi, mu muka baka ƙuri'a kaza, kai mana kaza, kuma wallahi zai yi. Amma in muka zawaye gari Jigawa tafi mu ƙuri'a, Kaduna tafi mu ƙuri'a, Katsina tafi mu ƙuri'a. Ka ɗauka yanzu misalin da zan baka, Katsina ta samu ƙuri'a 300,000, wani ɗan takara ya samu 100,000. Kano ta samu ƙuri'a 900,000 ta Tinubu, wani ɗan takara ya samu miliyan 1.200. Kaga an kada mu ko? To wannan ƙuri'a Tinubu yana kallanta, sai ya fi riƙe Katsina da Kaduna da ina ne da suka kaɗa yauran 'yan takara, ya rabu da Kano. Ɗan siyasa ne.
Tun da gashi yanzu ya haɗe kugu ɗaya.
Ya haɗe mu gui ɗaya.
Yana kallon ƙuri'a.
Yana kallon kowa, yana jiran kowa.